Mahukunta a ƙasar Birtaniya na son aiwatar da wani ƙuduri wanda zai tilasta shugaban ƙasar Keir Starmer akan buɗe bodojin yankunan Gaza domin tabbatar da cewa an shigar da kayayyakin agaji sakamakon ci gaba da ta'azzarar yanayin jinƙai. To sai dai kuma a wani ɓangare guda, wata ƙungiya an ga ɓullar wata ƙungiya a cikin guraren da ake rarraba abinci a yankunan Gaza, wanda wani rahoto daga kafar shafin BBC ya wallafa. Ƙungiyar ta kasance ƙungiya ce mai adawa tare da yaɗa propaganda a kan musulunci, wacce ake tunanin ana amfani da ita gurin gurɓata tunanin yara tare da wasu da suka kasance matasa masu raunin imani a yankunan Gaza, don ganin an cusa musu ƙiyayyar addinin musulunci tare da jan ra'ayoyinsu a kan su fahimci illar da mayaƙan Hamas suke yi. Ba wai suna yi domin rajin kare musu 'yanci ba ne ba, suna yin abin ne domin ganin cewa an cutar da yankin baki ɗaya, inda suke nuna wa waɗanda suka kasance 'yan asalin yankunan Gaza, waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita a cikin yankin, waɗanda suke fama da halin ta'azzarar jin ƙai, waɗanda suke fama da raunuka, waɗanda suke fama da halin yunwa da ƙangin rayuwa da rashin mahallan zama, suke ragaita tare da kwana a cikin ɓaraguzan gine-gine da kwanciya akan tantuna, ana bin sa ana kyararsu akan nuna musu illar mayaƙan Hamas da shugabancin ƙungiyar Hamas. Sun kasance suna zaune a gurare ne masu tsaro kuma waɗanda sojojin Isra'ila ba sa iya kaiwa gare su. Sun kasance suna rayuwa a cikin AC a wasu daga cikin ƙasashen waje, to amma kuma sun bar al'ummar ta cikin yankunan Gaza a cikin wahala da yunwa tare da barazanar rasa rayukansu a kowane lokaci. Rahoton kafar shafin BBC ya tabbatar da wanzuwar ƙungiyar, wayanda suka kasance suna lulluɓe a cikin hukumomin agaji waɗanda ke rarraba abinci a guraren da ake raba abinci a yankunan zirin na Gaza. Da safiyar jiya an wallafa hoton jagoran ƙungiyar Hamas, babban jagoranta wato Alhayya, yayin da aka nuna shi kwance a asibiti a kusa da wani likitansa. Sai dai shugaban yana cikin ƙoshin lafiya, ta yadda zaka fahimci bidiyon ma babu wani alamar rauni a tare da shugaban. Yana cikin ƙoshin lafiya kuma. Tun a farko ranar da aka yi harin, washegarin ranar mayaƙan Hamas sun fito sun yi sanarwa cewa shugabansu yana cikin ƙoshin lafiya, inda suka ayyana cewa ya tsallake rijiya da baya a cikin harin da aka ƙaddamar. To sai dai mahukuntan Isra'ila suna ci gaba da ƙara matsa lamba tare da zafafawa akan wajibi ne gwamnatin Qatar ta fito ta kori jakadun na Hamas daga cikin ƙasarta, matuƙar ba suna so ƙasar Isra'ila ta ci gaba da sake ƙaddamar da wasu hare-haren a cikin ƙasar ta Qatar ba. A ɓangare guda kuma ƙasar ta Isra'ila na duba yiwuwar ƙara faɗaɗa hare-harenta a cikin yankunan ƙasar ta Turkiyya. Tun biyo bayan sato kasa katsin da ya kasance tsakanin gwamnatin Turkiyya da kuma ƙasar Isra'ila, wanda ya katse dukkanin alaƙoƙi masu dangantaka da ƙasar Isra'ila da kasuwanci, siyasa da kuma al'amarin diflomasiyya, tare da dukkan wata cinikayya da ke tsakanin ƙasashen biyu. Isra'ila ta yi matuƙar firgita a kan lamar ƙudurin da ƙasar Turkiyya ta aiwatar, kasancewar ta ƙasa babbar abokiyar ɗasawa kuma babbar abokiyar kasuwancin ƙasar Isra'ila, wacce ake samun kuɗaɗe daga ɓangaren ƙasashen. Tare kuma da kasancewarta abokiya gurin zirga-zirga a sararin samaniyarta, wadda ƙasar Isra'ila ke samun sauƙi gurin kai hare-hare ta hanyar amfani da sararin samaniyar ƙasar ta Turkiyya. Sai gashi a rana guda ƙasar Turkiyya ta fito ta datse dukkanin wannan alaƙar, wadda abin yake nufin cewa ƙasar Isra'ila za ta ci gaba da dogon zagaye a lokacin da za ta shiga ƙasarta ko kuma lokacin da za ta kai wani hari a wata ƙasa, tare da ayyana rufe iyakoki ta hanyar amfani da jiragen ruwa gurin yin safarar kayayyaki zuwa ƙasar ta Isra'ila, wanda hakan zai jawo ƙasar Isra'ila mummunar asara ko kuma mummunar asarar kuɗaɗe, zirarewar kuɗaɗenta gurin amfani da man fetur da kuma man jiragen ruwa domin yin safara ta yankuna. Inda a baya shugaba Netanyahu ya ayyana abin a matsayin wani babban abin tsoro, inda ya ayyana cewa a halin yanzu ya ma fi jin tsoron ƙasar ta fi zama haɗari a gare shi, ƙasar Turkiyya, fiye da haɗarin ƙasar Iran a gurin ƙasar ta Yahudawa.